Nassi ƙwaya ɗaya daga manzon Allah wanda Annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ita tafi duk salatai, babu wannan nassi.
Duk dai ana so sai an girmama salatul Fatihi.
Shehu Tijjani ya ce ta fi duk salatai. Sai mu ce maka eh, Shehu Tijjani ne ka raina, amma baka raina Imamu Shafi'i ba da malaman Shafi'iyya da suka ce idan ka rantse da Allah za ka yi ma Annabi salati da salatin da ya fi kowane salati girma, in kana son ka karya rantsuwanka da ka yi wata salati ne wanda Annabi ma bai taɓa yin salatin ba.
Kai in banda kai ma baka da kunya, ana maganan abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ke magana abin da ya fito daga bakin Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad bin Hanbal, ba ke magana abin da ya fito daga bakin sauran malamai a ce su Ibnu Taymiyya, ana maganan manzon Allah. Kai an gaya maka waɗannan mun ɗauke su hujjoji ne a musulunci? A'a, wala ba hujjoji ba ne. Amma me suka faɗa? Abin da suka faɗa, in abin da Annabi ya faɗa ne, shine hujja. Ko kai ɗan waye, ko kai ɗan waye, in dai ba 'ya'yan Annabi Muhammad ba ne suka ce babanmu ya ce, to amma in dai ka ce babanka ya ce ne, to ƙarya kake, sai ka kawo hujja. Dole sai kun tara salatul Fatihi da ƙarya kun girmama ta. Ba fa Annabi aka yi salatul Fatihi ba, na rantse wa Rabbul Kaaba, Muhammadu Bakari aka yi salatul Fatihi. Muhammadu Bakari aka yi salatul Fatihi. Bari mu kafta mu gani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu lil fatihi lima ughliqa. Allah kai salati ga wanda ya buɗe abin da aka rufe. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya ambace shi da cewa ya zo cika wahayi ne, cika mako ne na annabawa, shin budewa zo ko rufewa? Zamanin Annabi Nuhu aka fara turo da wahayi, aka buɗe ayyuka na shari'o'i iri-iri. Zamanin Annabi Nuhu aka fara ba da umarni, ka je ka ce ma waɗancan su bar bautan gumaka su yi kaza, ga hukunce-hukunce. Mala'ikan wahayi ta wanne ya fara zuwa? Annabi Muhammad da ya zo, shi kuma sai ya cika wahayin ya rufe, daga shi ba wani. Da ya zo hajjatul wada, me ya ce? Za ku shaide ni a gaban Allah na cika saƙon da Allah ya bani? Sahabbai suka ce ƙwarai. Yace Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allah ka shaida, ka shaida. Allah ya zo ya ƙara jaddadawa, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau fa an cika addinin, ba wani sofa ne, an cika. To da Allah yanzu manzon Allah budewa ya zo ko kuma rufewa ya zo? Shi ya rufe ne. To amma Muhammadu Bakari shi da yake budewan ya zo, sai ya zo ya kawo sabon wahayi cewa an mishi wahayin salatul Fatihi. Ku ji tsoron Allah, wallahi an mishi wahayin salatul Fatihi wanda in ka karanta ta daga cikinta sai wanda ya karanta Alqur'ani sau 6,600 zai daraja wanda ya karanta ta kai ɗaya. In an karanta a littafin kuna cewa ƙarya ne, amma ga malaman nan kuma suna faɗa haka ne. Ni in zan yi aƙida na, wallahi na rantse da Allah ba wanda ya san ɓoye masa. Kawai zan fito ne ga abin da littafi ya ce kuma na bi. Amma matsalan in dai kai ahli sunna ne, ko malamin ka ka maka magana sai ka saurara. Kai, maganan nan daga manzon Allah take? Eh, alhamdulillah, sami'na wa dana. Ba daga manzon Allah take ba? A'a, ba daga manzon Allah take ba, bar masa kayansa, ba za a tambaye ka shi ba, Annabi za a tambaye ka aikin da kai irin na Annabi. To don haka kar ka ɓata wa mutane lokaci. Salatin da ya fito daga bakin Annabi wallahi ya fi wanda ya fito daga bakin uban kowa. Duk abin da aka ce manzon Allah ne ce, to a saman na kowa yake. Da kulli qauli inda qauli Muhammadin. Wannan waƙa ce kuma mai tauhidi. Alfazazi ya ce ka ajiye maganar kowa ka ɗauki manzon Allah. To wai ka zo har kana cewa wai Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, su waye su? Ana maganar Annabi, wa yake maganar waɗannan? Sahabbai ne kawai wanda in suka faɗa ba za ka jayya da su ba, za ka ce a wallahi wannan kan kawai direct ne. Ko ba su ce manzon Allah ba ne ya faɗa, in dai sun faɗa wallahi tallahi za mu bi. Me yasa? Manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin al-muhaddin. Waɗannan kalifofin nawa, ku riƙe sunna na, ku riƙe sunnan su, don saboda su shiryayyu ne. Hadisi ne suna na a Musulmi, nan a Bukhari, a gurare da yawa. In mun riƙe su mun riƙe gaskiya, saboda su suna tare da Annabi yau da kullum, kuma Annabi ya yarda da su, kuma sun yarda da shi, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu'an.
Amma ka kawo mana wani ka ce mu riƙe maganarsa? A'a, wallahi wallahi a'a. Tunda kaga mu mun ce ko iyayenmu, wallahi mun bari in dai ga manzon Allah. Ko kuma kun ce in shehun ka na gabanka, ko da annabi ya bayyana ka tashi ka kama Annabi Muhammad, ranar an cire ka a hadara. Gashi nan akwai, ba babu ba, ba sai na sa kun gani ba, akwai su. Mu kuma iyayenmu za su fito, annabi ya fito, iyayenmu su kira mu, annabi ya kira mu, na rantse da Allah ba zan bi su ba su je. Sai da annabi ya zo na san su suwaye. Kuma Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, an turo annabi zama rahama a gare ni. A ina ka ce iyayena su zama rahama a gare ni? Ina da yaƙini inda a gidan annabi na rayu ba zai daga bulala ya dake ni ba, amma iyayena duka nawa suka mun. Kaga annabi ya fi tausayin ka akan iyayenka. Shi yasa a Suratul Mujadala Allah ya ce waɗanda suke son Allah su ne waɗanda za su fifita manzon Allah sama da kowa, ko da iyayensu, ko da ƴaƴansu, ko da waye ɗinsu duka Allah ya lissafa ma. To dan haka mu shafa maka mu ruwa. Wallahi tallahi, wallahi ba salatin annabi ba ne, ba salatin annabi ba ne. Salatin annabi shine wanda ya koyar da mutane. Bayan Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka bazama suka ce a fa an face fa ayi salati, kuma kai ka ga mana Rasulullahi, to amma ya za mu yi salatin? Ba su faje da kansu sun fara ba. Ya koyar da su salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wallahi maganan nan daga bakin manzon Allah ta fito, na rantsi da Allah ta fita kowa, ta fita kowa. A yanzu in zan karanta salatul Ibrahimiyya, ina da yaƙini na je gaban Allah da bugun ƙirji zan ce na karanta kuma za a bar lada. Allah ka yi alƙawari, gashi na Alƙur'ani. A ina Allah ya alƙawarin salatul fatihi a Alƙur'ani? Babu. To da mu shafa maka ruwa kan mu ruwa. Wallahi duk wanda yawa annabi ƙarya zai je fuskanci kiyama, zai fuskanci matsala.
Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa sallam a nan gurin suna masa gyara. Kuma wannan magana cewa sake kowa ka kama Annabi, wato har Allah ma a sake, tunda ka ce kowa sai Annabi shi kadai. Domin idan nan kana ganin kana faɗa da su shehu ne, musamman ma shehunan ma guda biyu, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, to sai karama su ta bayyana da irin wannan lafazin da maganganun nan cewa sake kowa ka kama Annabi. To kaga kowa ɗin nan har Allah shi ma a sake shi.
Masta soki burutsun yan ɗariƙan Jos kenan. To alhamdulillah, kai bakin cikin ka cewa a saki kowa a kama annabin ne, baka so a kama annabi shi kaɗai, sai an haɗa da wani. Amma na ba da challenge ɗin nan tun a kwanaki ko har yanzu baka iya bani amsa ba, sai kuma gashi yanzu ka fito kana wasu maganganu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah subhanahu ta'ala ya ce abi, in an bi shi an shirya. Ayan da kake kawowa wa adi'ullaha wa rasuluhu wa ulul amri minkum inda Allah subhanahu ta'ala yake faɗa, ku yi Allah biyayya da manzonsa da kuma malamai. Ulul amri minkum malamai ake nufi, ko in ce shugabannin malamai, ko in ce shugabannin musulunci. Dan Allah, don girman Allah, waye ya tabbatar da Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani shugabanni ne na musulunci? Babu. Duniyar musulunci kaf, wallahi summa tallahi summa billahi, ba wanda ya tabbatar da waɗannan mutane akan shugabanni ne na musulmai. A ina Allah tabbatar da su? In yau wannan maganar da aka faɗa, ayan Alƙur'anin nan zan ce tana aiki da Sayyidina Abubakar, tana aiki da Sayyidina Umar, tana aiki da Sayyidina Usman, tana aiki da Sayyidina Ali, da dukkanin waɗanda suka tsaya ga sunnan annabi. Waɗannan ire-iren su ne ulul amri minkum, waɗanda suka bi ta farkin manzon Allah. Amma mai cewa annabi biyu ne, Muhammadun Muhammadani, da mai cewa alkaunu kulluhu huwa Allah ta'ala, fa kullu abidin aw sajidin li ghairi Allah fi zahirin fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka al-albas wa tilka al-ma'budat. Wanda ya ce Annabi Muhammad guda biyu ne, ƙaramin kuma shine Muhammad wanda ya fito da Qurayshawa, manzon mu shine wanda za a bi musulunci. A ƙarya kake wallahi, ƙarya kake yi da ihu, ƙarya kake wallahi. Da kuma wanda ya ce komai Allah ne, dukkanin samamman abu Allah ne, ya zo ya ƙara shimfiɗa maganar, ya ce duk mai bauta, fa kulli abidin, duk mai bauta, au sajidin, ko sujuda ya gairi lahi, ga wani Allah, fi zahirin, a fili ba ɓoye ba, Fama abada wala sajada, ba bauta yi ba, ba sujuda yi ba, illa lillahi ta'ala, sai wa Allah madaukakin sarki, li annahu huwal mutajalli fi tilkal albas wa tilkal ma'budat. Shi fa wanda ya faɗa wannan maganar a Ifadatul Ahmadiyya kuma yake cewa wa fil jannatil ulya lahu arba'un min maqamatil anbiya min ghairi ribatin yunabi bihi fil hashr, hadha imamukum wa hadha mumiddukum. Tsakanin Ifadatul Ahmadiyya da Yaqutatul Farida, a cikin wannan gurin fa yayi wannan bayanin cewa a aljanna yana da daraja na annabawa 40, kuma kar ai kokonto, mai kira zai zo ce wannan shine shugaban mu, shine mai taimakon mu. Ina aka bar Annabi Nuhu? Ina aka bar Annabi Isa? Ina aka bar Annabi Musa? Ina aka bar Annabi Ibrahim? Ina aka bar shugaban shugabanni gaba ɗaya, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Wannan sune ulul amri minkum din da yake duk abin da aka yi musu sujuda ba kowa aka yi ma ba illa Allah subhanahu wataala, saboda Allah yana tajalli a jikin wannan abin ya shiga. Waɗannan su ne ulul amri minkum din. To me ma in dai waɗannan Allah ya ce abi, to me ma'anar turo annabawa? Ai annabawa sun zo da tauhidi ne, waɗannan kuma sun zo rusa tauhidi ne. Ba wannan ba, ai na yi magana da Malam Usman ya ce saki kowa ka kama manzon Allah. Allah ne ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ba mu ga an ce abu kowa ba, in yayi umarni ayi, in ya ce a bari a bari. Ba mu gani ba. Ina wa ma atakum shehu? Babu ita. In kuma da ita kawo ta, ai na ƙara na ta jefa kalubalen har yanzu babu. Allah subhanahu wataala ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Annabi shi kadai aka turo duniya kaf, kowane mutum a ƙarƙashin karantarwa annabi yake. Ina wa ma arsal shehu? Wa aka turo? Ko ƙwaro ba turo shi ba. To wa ma ya ce a bi shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi mana bayani, yayi bayani, ƙarshe sai da ya kamo hannun mu, ya kamo hannun sahabbai ya jona, yace alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin al muhadin. Waɗannan kalifofin nawa ku bi su, ku bi sunnata, ku bi su, waɗannan shiryayyu ne. Waye ya ce abu shehu domin shi shiryayye ne? Kai malam, kai malam, kai malam, in baka cika azarbabi da yawa, wallahi za a shirya mana muƙabala da kai, kuma wallahi ba za ka sha ba. Tambayoyi guda uku zan maka, ɗaya a Jawahirul Ma'ani, ɗaya a Jawahirul Rasail, ɗaya a cikin littafin Firiya da Tafsir, kuma ba za ka kare ba. Ko waɗanda suka littafin ba sai su kare ba. In kuma ka yadda, ka ce ka yadda, zan zo in yi tambayan sai mu zauna. Ka daina cika baki kana daga nesa, mu muna kusa da kai. Eh, to billahi la ilaha illa huwa, babu wanda ya ce abu shehu, ba za kuma a bi shi ba. Saki kowa kuma ka kama manzon Allah, shine tauhidi, abin da Allah ya tabbatar ni. Waɗannan shehunan ba sa daga cikin shugabannin da Allah ya ce abi, ba sa daga cikin shugabannin da manzon Allah ya ce abi, ba sa daga cikin malaman da Allah ya ce abi, ba sa daga cikin malaman da manzon Allah ya ce abi. Saboda ne al ulama warasatul anbiya. Su waye warasatul anbiya? Waɗanda suka bi hanyar manzon Allah da kyautatawa. Shin shehu alqur'ani yake karantar da mutane da tauhidi da sunna? O a tsaya kawai iya nan. Allah ubangiji ya samu dace.